A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin ƙarar bugawa agogo. Ga abin da Sha Gani a Nablus ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 117, babu dali, babu da yake magana akan harfin dali, yake cewa duk wanda ya mafarkin ƙarar bugawar agogo, to lallai wannan yana nuna cewa wata husuma ce da jayayya wadda za ta jawo cece kuce mai yawa da za ta haɓaka wata fitina babba, wadda kuma wannan fitinan sai dai a addu'a a kanta. Jama'a, babi da yake da alaƙa da bugawa ƙara agogo a cikin mafarki ya danganta da yanayin al'ada, addini, ɗabi'a, shekaru, da aure ko babu aure, an taɓa fita ƙasa ko ba a taɓa fita ƙasa ba, da sauran abubuwa da muke tambaya guda 22. Ta haka za mu iya gane ya zama alkhairi a gare ka ko sharri. Jama'a, a ci gaba da bibiyar mu a fassarar Mafarki TV. Wallahu alam.
Masoyan Annabi, shakamalan Awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.